Kenan akwai abin da ake so sai ka yarda kake zamantowa musulmi mumini wanda yake mai imani. Mala ya ce bal a hum muqirruna bi anna Allah huwa al-khaliq. Su da kansu kafirai irin su Abu Jahl, irin su Abu Lahab da ma kafiran farko, muqirruna sun yarda bi anna Allah huwa al-khaliq, da cewa Allah shi kadai ne mahalicci. Nan ba a samu jayayya su ba. Ar-raziqu, kuma shi kadai ne mai arzikawa, nan ba a yi jayayya da su ba. Al-muhyi, kuma shi ne mai rayawa shi kadai, a nan ba a yi jayayya da su ba. Al-mumit, kuma shi ke kashewa shi kadai, a nan ba a yi jayayya da su ba. Kenan wannan kadai ba ya isa a ce mutum mai kadai ta Allah ne, dan ya yarda Allah ke halitta shi kadai, Allah ke arzikawa shi kadai, Allah ke kashewa shi kadai, Allah ke rayawa shi kadai. Wannan kadai bai isa ba, domin duk kafirai farko ma sun yarda da wannan. Ba a nan ake samun matsala da su ba. A ina ake samun matsala da su? Shine cikin uluhiyya, wajen bauta, wajen roƙo, wajen wasu ayyuka na ibada, misali yanka, dogaro da makamantan wannan. Amma wajen rububiyya kenan ba a yi saɓani da su ba. Ko Fir'auna da Hamana da Karuna, ɓangaren rububiyya sun yarda cewa Allah tabaraka wa ta'ala shine mai rububiyya. Wanda suka yi jayayya, wasu yan abubuwa da suka yi jayayya daga ciki, amma a dunkule sun yarda da rububiyya. Kaga wannan bai sa suka zama to musulmi ba. Saboda haka mutum ko da ya ce musulmi ne shi, idan wato ɓangaren uluhiyya bai kaɗaita Allah ba, to rububiyya kadai ba ta sa shi ya zama to musulmi mumini, wato wanda yake mai kaɗaita Allah. To wannan ƙarshen bayanin ƙa'ida ta farko kenan daga cikin ƙa'idodi waɗanda ake so mutum ya sani domin kauce ma faɗawa cikin shirka da kuma samun tabbatar da wato kaɗaita Allah. Shine an ta'lama anna al-kuffara alladhina qatalahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muqirruna bi anna Allah ta'ala huwa al-khaliq al-mudabbir. Kenan ka yarda ka sani cewa ai su kansu kafirai waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yaƙe su, sun yarda cewa Allah shi kadai ne mahalicci kuma shi kadai ke gudanar da al'amura, amma wannan bai sa suka zama to musulmi. Wannan shine bayanin da muka kare kenan ƙa'ida ta farko. Sai mu je babban rubutu baki, shahi na 23, alƙa'idatu thaniya, ƙa'ida ta biyu. Ƙa'ida ta biyu, mala ya ce annahum yaquluna, su suna cewa ma da aunahu, ba mu kira gumaka ko alloli ko wasu mutane matattu ba ko kuma rayayyu a cikin abin da ba su iya, ba mu kira su ba. Wa tawajjahna ilaihim, ba mu fuskance su da bukatunmu ba, illa li talabil qurbati wa shafa'a, sai dai kawai dan neman kusanci zuwa ga Allah da kuma neman cetonsu. Wannan abu na biyu kenan daga cikin abin da suke faɗa idan sun yi shirka, sai su ce ai mu ba mu kira waɗancan gumaka ko waɗancan alloli ko waɗancan mala'iku ko waɗancan mutane ba. Wa tawajjahna ilaihim, ba mu fuskance su da bukatunmu ba, illa li talabil qurbati, sai dan neman kusanci, wa shafa'a da kuma ceto. Haka suke cewa. Fa dalilul qurba, mala ya ce dalilin ceto, cewa akwai ceto, amma akwai bayani ƙarƙashin wannan, ba haka nan kawai ceton yake kasancewa ba, ba haka nan ba ne kawai. Mala ya ce qauluhu ta'ala, fadar Allah madaukakin sarki, walladina takhadhu min dunihi awliya, waɗanda suka riki koma bayan Ubangiji, suka riƙe su auliya, wasu masoya, wasu abin neman taimako, suna cewa ma na abudu, ba ma bauta musu, illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, sai dai kawai dan su kusantar da mu.